Mayan mata. Labari ne kan mayan mata. Labari za ku ji kan mayan mata. Bai taimakon kowa sai dai 'yan mata. Baya taimakon mutane shi sai dai mata. Bai ƙaunar kowa shi dai mata. In ka ji ya kira waya to a kawo mata. Al'ummata, ku ji yau magana ta. Ku fahimci zantukan da yau ni zan furta ta. Musamman ne kira a gun dangi na 'yan mata. Kamun kan ya mace dangi shi ne nagarta. Ɗau tarbiyyar da kin ka samo tun daga makaranta. Wayo mayan mata. Wayo, wayo, mayan mata. 'Yan siyasa ne kira ku martaba mata. Ku sani kuma kuna da mata, kuna da iyali, akwai 'ya'ya mata. Mayan mata. Wayo mayan mata. Mayan mata. Ga mayan mata. Kalwa nan ce ka gane ba hali mai kyau ba.
Allah kawo hulɗa in canza gambun gidan. Barka dai.
Yawwa, sannu.
Sannu ki ‘yan mata.
Ina wuni?
Lahiya lau, lahiya lau, ya kike?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. Wa kika bi hala?
Kawai dai ni ma na zo ina neman wani gida ne, amma kuma ban gane gidan ba.
Eh, gidan wato kika biɗa?
Gidan wani ko wani Alhaji?
Eh. Wuce. Eh.
To ban gane gidan ba.
Alhaji wa, Alhaji wa, ai shi ne.
Kawai sunan ne nashi amma Alhaji ne sunan shi.
Na gane inda kika biɗa. Gidan Alhaji Honorable kika biɗa, ba ko ina ba ne, shi ne dama. Ko baki ma san inda zaki ba, kin kawo kanki, zan kai ki gidan uban mara uba. Uban gatan ta ƴan mata da jawarawa. Zan kai ki can. Da kike dai irin haka dama na san ba irin kalar su abin gaba ce. Irin alkama alkaman nan ne, ba irin kalar su honorable ce. In kin aminta sai in kai ki can. Can ne dama kika biɗa.
Babu.
Kin tabbata? To masha Allah. To in dai komi zai daidaita, ki tattara hankalinki. Ki tattara hankalinki wuri guda. Akwai hulɗar da zan aza ki gare ta. Kin gane? Amma bakin ki kanan ƙahonki ba surutu. Kin gane ko? Zan sa ki hulɗa, za mu ce da ki wurin honorable. Za a samu kuɗi. Kina dai son kuɗi ko?
Dama ni har in dai da kuɗi ne bai da matsala.
Yawwa ƴar gari. Allahu akbar. Ki ce an zo daidai wurin. Ki kwantar da hankalinki. Yanzu za mu tai wurin honorable da ki. Gidan zan kai ki, kin gane ko? Amma don Allah ba ni son surutu. Kin gane ko? Don haka zan je da ke can. Za a samu kuɗi. Za a yi shagali da kike kyakkyawa ga lahiya launi. Kin gane ko? Ba matsala dai ko? Masha Allah. Mu tai. Amma yanzu kahin nan, ina jakar kayanki? Sai
Jakana yana inda na sa.
to za ki canza kaya da gele, ki je da gele da Alhaji yana ganin ki zai kiɗime. Kin gane ko? Masha Allah, mu tai.
Eh, ga mayan mata, ga mayan mata, ga mayan mata.
Na gode, honorable.
Na kwana?
Na gode. Lafiya lau.
Ya aiki?
Sumul tatas.
Masha Allah, ya huta kuma?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Ka san kwanakin na zo na same ka da wata magana. So, duk da yake shawara ce, amma yanzu kuma ba irin wancan maganar ba ce ta kawo ni wurin ka.
Ah, you are free. Go ahead. Right.
Masha Dama honorable, abin da ke tafe da ni shi ina so in ba ka shawara akan gaskiya mu tashi tsaye domin faɗaɗa siyasa.
Very good.
Saboda ka san shi ƙyalli dole ana yi ana tare.
Kwarai, ƙwarai.
Yawa, to shi yasa na ga ya kamata in zo in same ka in sanar da kai domin mu tashi tsaye domin ganin faɗaɗa siyasa.
To, honorable, dama ni ina shirye-shirye in sanar da kai ko in gaya ma irin wa'annan maganganu. To, amma sai dai matsala guda kai honorable. Ita siyasa ka san ba ta yi dole sai da mata. Amma kai honorable na lura ba ka yi da mata.
Salamu alaikum.
Kuma mata su ka zaɓe. Wa alaikum salamu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Allah shi taimake ka.
Amin, amin.
Allah shi taimake ka.
A dalo.
Allah shi taimake ka.
Dalo ya.
Honorable, barka dai.
Eh, lahiya.
Ina gajiya.
Lahiya lau.
Ga ta na ‘yan Ethiopia ce.
Eh, Ethiopia.
‘Yan Ethiopia ce, honorable.
Sannu ki da zuwa.
Wallahi.
Eh, sannu da zuwa.
Yawa.
Lahiya lau.
Ya gida, ranka daɗe?
Lahiya lau wallahi.
Masha Allah.
Eh, matso mana.
Ai da baƙuwa nake tafi, ranka daɗe.
Bismillah, matso. Bayan Allah.
Ai da baƙuwa nake tafi.
Eh, lahiya lau. Wallahi. Wallahi.
Allah sarki. Ai da ka ganta nan, ranka daɗe. Manyan kaya ne, ‘yan Ethiopia ce.
Oh, masha Allah.
Ba ‘yan Najeriya ba ce.
Eh.
Ba ka gani. Ka gani ai.
Ke so da za a yi? ‘Yar Ethiopia. Ta shiga falo, idan ta shiga falo akwai balju, akwai lakasera, akwai ruwan fiye wata na gora, sai ki ja ki ji ki sha ki ji sanyi.
Yawwa. Yawwa. Sai ta sha ka ji sanyi garanta ƙwarai. Lau. Ai ki kwantar da hankali, kaka ki sake saka ki saki. Nan gidan ku ne, ki saki jikinki. Ki saki jikinki ki sha abubuwa da sai. Insha Allah.
Yawa Dalo, to ka jira ni can waje.
To. Na'am.
Idan ka jira ni waje komi idan na gama.
Allah shi taimake ka.
Amin, amin.
Allah shi taimake honorable. Allah shi taimake honorable. To ba dama.
Amin, amin.
Honorable ni da muke.
Ai haka nika so.
Insha Allah wani.
Ka zan ki kawo mana kwastomomi. Ka san wurin jini.
Allah ya yarda.
Na shiga ƙafa dama da wurin jini.
Insha Allah alaihi. Ai Allah ya yarda alaihi.
Wallahi na shiga siyasar ga da wurin jini.
Ana magana, ana magana Alhaji.
Wallahi.
Ai mu za mu haɗu mu daga shiga cikin jama'a.
Ƙwarai ko.
Bari kai da sai in jira ka Alhaji.
Na gode.
Ina godiya Alhaji.
To, a gaida gida.
To, to, ta jima.
Yawa. Ka gani ba?
Ta jima.
Wannan ya Ethiopia ta.
Girma ya faɗi.
Eh, kamar ya.
A girma ya faɗi.
A'a.
Gaskiya wannan abin da shi zai kawo taɓarɓarewar siyasar magabata.
Eh.
To in ba da kai wani abu ya za a yi ka ce wagga mace ta ji da Allah.
Honorable, ka ji matsalar ku kenan. Ku a siyasa kuna rena mata gefe ba ku da mata, kuma mata su ne ke zuwa kwararo kwararo, sako sako, lungu lungu, suna neman al'umma, suna neman ƙuri'a. To idan ba mu yi da mata ba da wa za mu yi? Tsaya ma kai Alhaji. Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce baƙonka annabin kuma ka karrama baƙonka. Shin yanzu sai in ce ban karrama mata? Kai ƴan yanki na mata fa. Ƴan yanki na ta fa. Honorable ba kuwata. Jiya lady mata wata yankin wadda duk tana cikin yankin da nika neman takarar ga. To in ba mu karrama su su an mu karrama saboda su ne ka shiga sako sako lungu lungu suna nemo muna al'umma. Eh?
To Allah ya taimaka. Ni dai na ba da shawara, kuma shawarar da ni ba da na tabbata insha Allah aka bi ta to za a cimma nasara abin da ake buƙata.
Amin. Eh, na gode, na gode honorable.
Allah ya taimaka.
Na gode, za ka wuce ne? To, na gode honorable.
Na barka lafiya.
Allah ya tsaye.
Na barka lafiya.
Amin honorable.
Yan mata. Ga mayan mata. Ga mayan mata.
A'a. Ita ko ina 'yan Ethiopia? Daga in wai in ɗan ɗarwa in ce can bayan ni kenan ba Ethiopia. Wayo! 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 Wane ne aka buguna? Inna lillahi la ilaha illallah. La ilaha illallah. Don Allah wane ne? Wane ne? Wayo!
Kana tunanin ka haɗu da banza?
Eh?
Kana tunanin ka haɗu da banza?
Allah, wace ce?
Duk abin da ka shuka za ka girba. Saboda kai baka da aikin yi sai lalata yaran mutane.
Na bani kaddara ce wallahi.
Baka tunanin abin da za ka gamo da shi a gaba? To wannan rana ita ce ranar Yoma Tubulu Sara'ib a gare ka.
Ayo Allah, na tuba.
Zan kafa maka darasi wanda zai zamo kwatance gare ka kasancewa mutanen bayan masu irin rayuwa irin naka.
Ban ƙara ba, wallahi na tuba.
Aikin banza ne, sai da wuri ya riga ya ƙure maka.
A yi hankuri da.
Don haka daga yanzu ka fara shiga haɗari, ka fara shiga tarko har ƙarshen rayuwarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aikin banza ne kake, aikin wofi.
Sunansa Ali Kuɗi. Ali Kuɗi kenan. Tsohon Joni na ne.
Ilham, kamar wani irin sun ki Ali?
Ƙawata, ɗan kasada ne.
Ali Kuɗi baki da matsala da shi. Yanzu matsalan ki kawai Jabir ne da kuma Sanya ya na gari.
Saboda shi kaɗai ne mutum ƙwaya ɗaya wanda zai ɗauka kasa da yi muna wannan aiki. Komai haɗarin da ke tattare da shi.
In dai za a bashi kuɗi ba, domin ɗan kasada ne, mutumin da har aljanu ka kira domin kuɗi, to ina ga an tallata mishi wannan haja.
Ba na jin zan sake jefa rayuwata a cikin wani haɗari. Ba zan iya ba.
Akwai wasu ɓoyayyun sirrika waɗanda ya kamata ki sani dangane da
Jabir shi ne babban matsala.
Kamar wace irin matsala kenan?
Aure? Aure ba kika ce?
Auren dare ɗaya ne kacal za mu yi da idan ka aminta da haka, ni kuma zan baka naira miliyan 20.
Masu iya magana na cewa duk wanda ya hau mota kwaɗayi to tabbas a tashar wulakanci zai sauka. Haziki ne kuma jajirtacce ne, mai fafutuka ne neman na kansa, sai dai kash a inda gizo yake sakar shi a burinsa na duniya tantagaryen mai sanya kuɗi ne, yaki halak yaki haram, baya bambance tsakanin tsafta da kuma dauɗa. Haka zalika shi dai burinsa ko ina za a je ko da zai rasa ransa, shi dai tabbas yana sanya kuɗi. Sai dai inda ake tsallan baɗaken guda ɗaya ne ya taro a radu da ka, domin ku kaddararsa ta faɗa masa a daidai lokacin da bai shirya ba. Gadar zare takun farko, gadar zare takun farko.
Za ta bashi kuɗi naira miliyan 20.
Saboda a kashe ni, to me na mata?
Ƙanwata ce, sunanta Zuriya. Ina so ka kashe ta ne a daren farko auren mu da kai.
Na kashe ta kamar yadda kika umarce ni. Yanzu haka gawarta tana nan a cikin buɗin motata.
Wallahi barin Ilham ta san wannan abin da yake gudana wallahi yana da matuƙar haɗari.
Tukar yana sanin abin da ke faruwa, to muna tuƙa ne, shi kuma yana mana warwara.
Da shi aka fara kulle komai kuma ya san sirrin komai.
Wanda kuma wannan aiki yana buƙatar sirri. Bai kamata wani ya shigo cikin abin tsakanin ki.
Ikram tana da matuƙar wayo fiye da yadda kake tunani.
Ka kula da kyau, domin a wannan daren za ka iya rasa rayuwarka.
Ikram, idan ina tunanin irin manyan kuɗin zanuka, ba na tsoron mutuwa, sannan kuma ba na kawo mutuwa a cikin al'amarina.
Idan jami'an tsaro suka kama ka, kada ka taɓa nuna cewa tare da mu.
Tabbas an kulla masa gadar zare kuma haka yake ƙoƙarin hawa, sai dai gadar da ya hau tsakanin mai aibabbiri ce da kuma gadar da take da linzami irin na doki. Gadar zare takun farko. Kamfanin Samad Movie Ton Gusau suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatar shirin mai suna Gadar Zare Takun Farko. Mashirin shirin Sani Mande, tsara talla Abdul D Shikau, mataimakin mai ba da umarni Aminu A. Labari tsarawa da kuma ba da umarni Aminu Shera, darakta mai lokaci. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Aminu Shera TV 24 da kuma Kamila TV. Wannan shirin zai fara zo muku ne duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8. Gadar Zare Takun Farko.
Allah kuɗi kenan. Suna na Ikram.
Ba ke ce ki kashe mahaifinki ba? Kin shirya a kashe Zuhuriya da ƙaninki Ahmad.
Sai ka tanadi Hujjojin da zaka ba jami'an tsaro cewa ba kai ka kashe ɗan uwana ba.
Gadar Zare takun farko.